بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 5 da watan Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad, 4 da watan Rajab a wani lissahi, a wani kauli kuma 5 miladiya, hijiriyar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 16 da watan 1, watan Yunayir, watan Janvier, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirinmu na Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a daidai wannan lokaci a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau za mu tashi darasi na 88 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa kowane mako a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da fawaid da ɗimbin karatu, Suratul Baqara. Muna nan a aya ta 282, mafi tsawon aya a cikin Alqur'ani mai girma, wanda yau za mu tashi darasi na 5 a cikin wannan ayar. Ababe da dama sun gabata na karatu a cikin wannan ayar, wanda yau shine darasi na 5 cikin wannan ayar, kuma darasi na 88 cikin jerin darussan da muke gabatarwa kowane mako. A satin da ya gabata mun fassara faɗin Allah subhanahu wataala: wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah, falyaktub waliyumlil alladhi 'alayhi alhaq walyattaqillaha rabbah. Ina ji mun fassara walyattaqillaha rabbah ko aka ƙara masa, sai ka ƙara maimaita mu, daga nan sai mu ƙara gaba da ikon Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Na'am. Fa illam
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa falyaktub waliyumlil ladhi alayhi alhaq walyattaqillaha rabbah. Allah ya ce ya rubuta wanda ake biya bashi shine alladhi alayhi alhaq. Sai Allah ya ce waliyumlil, yayi shudin ya mada, yayi shubti, mana ya fada ana rubutawa, ya fada ana rubuta bashin da ake biya a kansa, domin abin yafi zama hadari a kansa bisa da wanda yake biyarsa bashi. Idan mutum na biyar ka bashi, kai da ake biya kafi zama cikin tsaka mai wuya bisa da wanda shine yake biyar ka, domin shi in ya mutu ya tafi da yana biyar ka wannan bashin, to Allah ba zai tambaye sa ba. Amma kai da ake biya bashin sai ka mutu kuma baka rubuta bashin ba, to har abada wannan bashin yana wuyanka sai an biya maka. Ya za a biya maka bashin ba a san da shi ba akan ka? Shine ta hanyar ka rubuta wannan bashin. Jama'a mun fahimta? Koda ko an rubuta, matuƙar ba a biya ba, mun karanta cewa ba yadda za a yi mutun ya samu sassauci sai an biya masa wannan bashin. Ashe kaga wanda ake biya bashi shine mafi cancantar ya rubuta bashi bisa da wanda yake biyar sa. Shi yasa Allah ya ce wal yaktub wal yumlil ladhi alayhi alhaq. Wanda ake biya bashi, Allah ya ce yayi shooting, ma yayi shifting, ya fada a rubuta, yayi imla'i, yayi dictating bashin da ake biyar sa, ya gaya ma wanda ke rubutu cewa ni wane na ci bashin abu kaza a rana kaza gun wani, kuma na yi alƙawarin zan biya lokaci kaza. Sai Allah ya ce wal yattaqillaha rabbah, yaji tsoron Allah subhanahu wataala wanda yake ubangijinsa, ya tsoraci Allah a cikin al'amarin bashinsa, kada ya kuskura ya faɗi abin da ba haka ba, ya zamanto mai jin tsoron Allah, kada ya ƙara kada ya rage. Shine ma'anar wala yattaqillaha rabba, ya tsoraci Allah game da sha'anin bashin da aka basa. Kad a baka bashi kuma ka ce ba a biyar ka. Ka san akwai wanda idan aka ba su bashi, in wanda ke biyar su bashin ya mutu, sai ga su kamar sun sha wannan bashin. Allah ya ce wal yattaqillaha rabba, ka ji tsoron ubangijinka wanda ke shine Allah subhanahu wataala. Kada ka ci abin da ba naka ba, domin zalunci ne, kuma zalunci a ina alkiyama dohai ne, Allah ya kare mu. Sai Allah yake cewa wala yabkhas minhu shay'a, kada ya kuskura ya ɓoye wani abu na daga bashin da ake biyarsa, ko kada ya rage wani abu daga bashin da ake biyarsa. Idan mutum na biyar ka bashi, malan ka zo rubutawa, na faɗa duk wanda ya baka bashi a duniya ko wallahi ya maka gata a rayuwa, ya taimaka maka, kuma ya cancanci kai masa goma ta arziki. Duk wanda zai ɗauki dukiyarsa abunsa ya baka, yuba mun kai inda duniyar yanzu ba kowane mutum ba ne yake da zuciyar ɗauki bashi ya bayar. Ba kowa ba Allah ya bashi zuciyar ya ɗauki dukiyarsa yana gani, duk da kasancewar na daga cikin abu mafi tsada da ɗan annabi Adam yake buƙata a rayuwa kuɗi, amma duk da haka mutum ya jure ya doke ya baka, ka je ka biya buƙatarka, wallahi yayi maka goma ta arziki a rayuwa, kuma ya kyautata maka. Ashe kuma ya kamata kai in dan da kake mai hankali, to ka kiyaye game da wannan alƙawalin. Allah ya ce wala yabkhas minhu shay'a wal yattaqillaha rabbah wala yabkhas minhu shay'a. Ka ji tsoron Allah game da sha'anin bashin da aka baka. Kada ka kuskura ka ɓoye abin da yake wuyanka na bashi, kace ba wani ai bai biya ta, na biya sa. Allah ce wala yabkhas minhu shay'a. Wajen bayanin a rubuta kuma, kada ka kuskura ka ɓoye wani abu, wani tsohon bashi da ake biyar ka wanda bai yahe maka ba, sai kana tunanin ai tunda bai tambaye ka shi ba ba wasa bashi wannan bashin. Allah ce a'a, da tsohon bashi da sabon bashi dukkanin su bashi ne, yana akan zimmar mutum, dole sai ka biya masa, sai ka biya wannan abun. Kuma kar ka kuskura ka rage daga abin da yake biyar ka, kace kaza ne alhali ba kaza ba ne. Mutum na biyar ka miliyon, kace a ai jika 900 ne da 50. Allah ce kar ka kuskura ka rage. Wannan nahayi ne kuma umarni Allah yake muna. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ce fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safiha, idan wanda ake biya bashin, wanda shi ya ɗauko bashi ba wanda ya bayar ba, domin kullun wanda ya ci bashin yafi zama cikin hadari bisa wanda Wanda ya ba da bashi. Saboda wanda ya baka bashi ba abin da zai tada masa da hankali. Kai ne in abun yana a ranka zai dame ka, haka ne malam? Amma wanda ya baka bashi, shi akwai wanda ma ya ba da bashi har ya manta yana biyar ka. Sai kai ne in ka ga wallahi wani muna zuwa, sai aka yi ai abin da ka bayar shi ya riga ya manta. Ina fatar mun fahimta. To kai wannan abun amana ce, zimma ce a wuyarka, wani yauni ne a wuyanka, dole ka sauƙi. Sai Allah ya ce fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safiha, idan wanda ake biya bashi ya zamanto safi, wawa, wanda baya iya sarrafa kuɗi, shine ma'anar safi, wanda baya iya sarrafa kuɗi, baya iya juyawa, bai kware ba a wajen kasuwanci, aw da'ifan, ko kuma mutun ne mai rauni, ƙaramin yaro ne ko kuma mahaukaci ne, shine aw da'ifan, ko ya zama to ƙaramin yaro ne ko kuma a'a mahaukaci ne, aw la yastati ayyumillahu ay ayyumillahu huwa, ko kuma a'a shi wannan wanda aka baiwa bashin baya iya rubutu da kansa, ya a faɗa ya rubuta ba zai iya ba, bai iya rubutawa saboda rashin fahimtarsa ko rashin karatunsa, ko kuma a'a bebe ne baya iya magana da zai ta sanya ya faɗa a rubuta. Sai Allah ce falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyinsa, majibincin lamarinsa, wanda yake jibintan lamarinsa, wanda ke kula da al'amuransa ne da gobe, Allah ce to yami ya shuda masa, ya rubuta masa. Jama'a mun fahimta kalmar da Allah subhanahu wataala ya kawo cewa fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifa. Malamai sun tattauna akan me ake ni da as-safih. Suka ce a Qur'ani mai girma kalmar safihu Allah subhanahu wataala yana itlaqin ta akan ababe guda biyar ne, ko Allah yayi itlaqin safih a Qur'ani akan abubuwa guda biyar, ko a sifar safih a Qur'ani ta zo a sifa guda biyar. Sifa ta farin shine al-ifsad. Galiban sufaha mabannata ne. Idan aka samu mutun da wauta, to za a same shi da yawaita banna, zai dinga banna a doron ƙasa, yana ganin kamar kyautatawa yake yi. Kamar da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a Bakara, Allah ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Allah ce idan aka ce da su wawayen, la tufsidu fil ardi, ku daina banna a doron ƙasa, ta hanyar ko ta kuɗi ko ta rayuwa ko ta wani abu na rayuwa da ya kamata ba bai kamata a yi banna ba a kansa. Qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu gyara muke yi, mu mutane ne masu gyara. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun, mabannata ne sai dai ba su sani ba. Kaga a wannan kalmar, a wannan ayar, Allah ya siffanta as-sufaha da cewa al-mufsidun. Zaka samu galiban su suna banna a cikin ababe. Abu na gaba 'yan uwa, as-sufaha daga cikin sifar da Allah ya itlaki akan su, akwai su da faɗin mummunan zancewa Allah subhanahu wataala, saboda wawancin su da rishin tagarar su yake ja su zuwa ga faɗin wani zancewa Allah subhanahu wataala wanda bai kamata ba a danganta Allah da wannan zancen. Lokacin da Allah ya sauka yake bayanin kan aljanu, daga cikin abun da aljanu suka faɗa wa junansu, suka ce wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allah shatata. Ai daga cikin mu akwai wasu wawaye, yadda al'amarin yake, daga cikin mu aljanu wawaye daga cikin mu suna faɗa. Ashe kaga ba cikin mutane kaɗai bake da kai wawaye, har cikin aljannu akwai sakarkaru, akwai sufaha, akwai safi. To daga cikin aljannun su sufaha ai suna faɗa ala Allah shatata, akan suna faɗa wa Allah akan Allah subhanahu wataala zance wanda yake ba adalci a ciki, zance wanda yake ba na gaskiya ba, zance wanda yake mummuna, shine danganta Allah subhanahu wataala da ɗanɗa. A wani hurin kuma Allah subhanahu wataala ya siffanta as-safi da cewa ba sa kyautata juya al'amurra, ba sa iya tadbirin abai da kamata. Shi sanya ba kowane mutum ake sakan maragama ba na ya jagoranci wani abu da bai kamata ba a baiwa kowa ya jagoranta. Da wannan ne maluman abin shahi al'idara, na administration suka ce akwai sifatikin da ya kamata duk wanda za a shugabantar akan wata muhimma, to ya cancanta ya zamanto ya cika wannan sifar. Na daga cikin sifar kai ya zamanto safihi, kai ya zamanto wawa, saboda ba zai iya bayar da muhimmin yadda ya kamata ba a bayar da ita. Da wannan ne Allah subhanahu wataala ya kira da wanda aka baiwa dukiyar marayu. Allah yake cewa a Qur'ani: wala tu'tus sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Dukiyar da Allah ya jagorantar da ku akai kuna kula da ta marayu, to kada ku baiwa wawaye daga cikin marayun waɗanda ba su mallaki hankalin kawunan su ba, kada za su iya juyar ko sun mallaki hankalin kansu amma babu dubara kasuwancin, ba su iya sanya jika 10 ta koma jika 50 ba, sai dai abin da suka tarar an tara duka ba su konar da shi. Allah ce kakku ba su wannan dukiyar, ku ci gaba da juyar da ita har lokacin da hankalinsu zai dawo a jikinsu. Abu na gaba, 'yan uwa, daga cikin sifar da Allah ya siffanta as-sufaha da ita shine galiban as-sufaha waton suna kauda kai game da shari'ar Allah subhanahu wataala. Siffa ce ta duk in kaga mutun yana kauda kai game da shari'ar Allah subhanahu wataala, to safihi ne, inji malamai. Wannan daga cikin zancen da su al-Imam al-Qurtubi suka yi cewa idan mutun ya zamanto yana i'tiradi, yana kauda kai game da abin da ya shafi shari'a ta Allah subhanahu wataala, to ba shakka wannan ya cika cikakken safihi, ya cika cikakken wawa. Duk sifata in ana neman wawa aka same sa, to an kare. Yace ku dibi Alqur'ani mai girma, Ubangiji na cewa: sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha, qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ya ce wa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam: sayaqulu as-sufaha'u minan nas, wawaye daga cikin mutane za su ce da kai, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, mi ya juyar da su akan alqiblar da suke akanta, suna kallon waton Baitul Maqdis suna bauta wa Allah, yanzu mi ya ja su barin Baitul Maqdis zuwa kallon ɗakin Ka'aba? Sai Allah ce kace da su: qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka faɗi har wa wa'annan wahawayen cewa gabas, mafadar rana da kuma mafitowar rana gaba ɗai na Allah subhanahu wataala ne. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. A wannan ayar, 'yan uwa, Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta cewa wawaye a kullun doka ta Allah suna bi mata mummunar fahimta. Da wannan ne zaka ga wasu daga cikin wawaye, rashin karatun addini da rashin sanin musuluncin kansa, sai mutum yana zargin Allah cikin abin da shi Allah ya hukunta. Har ma mutum ya ga wai ba a yi adalci ba a lokacin da Allah ya ce lizzakari mislu hadhil unthayin, wai ba a daidaita ba, dan mi za a bai wa namiji kaso biyu, a bai wa mace guda, a ba mace guda, a ba mace kaso ɗaya? Saboda wawanci sai yana ganin wannan kamar rashin adalci ne. To kaga wannan duka i'tirad akan shari'ar Allah subhanahu wataala, ko mutun ya ce dan mi za a ta aihuwa birjik, ya kamata a tsara abun. Kaga yana karanta da kai, ashe bai fahimci shari'ar ba, bai fahimci hikimar Allah subhanahu wataala cikin al'amuran sa wani yau da gobe. Jama'a, daga lokacin da kaga mutun yana magana kan addinin Allah ta wata hanya da bai fahimce ta ba, to alama ta cewa wawanci na tare da shi. To ire-ire wa'annan mutanen ne Allah ke cewa fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safiha aw da'ifan, in har wanda ake biya bashin ya zama to safihi ne, ma'ana bai da cikakken natsuwa da hankali, ba mahaukaci shi, as-safiha da bambanci da mahaukaci, yana da hankali amma sai dai kuma akwai sakaci da wawanci tare da shi. Kasafa akwai wanda bai da agizo, bai da tanado, akwai wanda in ka bashi ka sanya shi tsaron shago, to ba zai iya lisahin ba ya gano cewa shagon nan abu kaza ke da kwai ciki, kuma kowanne ga abin da ke da kwai na kuɗin sa, kuma ga iya abin da ake samu na riba. Mai hankali shine zai tunanin cewa yanzu wannan kayan da muke sayarwa baki ɗaya akwai abu kaza a shago, kuɗin su kaza ne, cikin kuɗin gaba ɗaya ribar duka duka ga abin da take fitowa, nawa aka sayar, me aka sayar a wuni. Mai hankali shi, amma wawa ba zai iya wannan tunanin ba, shi zai ta kashe kuɗi ne kawai haka. Mai hankali shine zai ta tunanin cewa to nawa aka samu, Mi muka sayar? Mun sai da abu kaza da abu kaza, to duka kuɗin su gaba ɗaya nawa ne? To kuma nawa ne ribar a ciki? To mai hankalin sai ya ce to ribar bai kamata a kashi gaba ɗaya ba, za a raba ta kashi uku ne. Kashi ɗaya dan buƙatuwarsa na yau da gobe, abin da zai ci a gidansa da sauran buƙata ta taimaka ma ƴan uwa. Kashi ɗaya kuma za a aje ne saboda ko ta kwana. Kashi ɗaya kuma za a ƙara sanya cikin uwar jarin kasuwanci a cigaba da tafiya. Ina fatan mun fahimta. To amma as-safihi baya da wannan tunanin. To ana baiwa wanda yake safihi bashi, ana iya bashi bashi. To idan ya zama to safihi ne, Allah ya ce aw la yastati aw da'ifan, ko kuma ad-da'if. Ad-da'if shine malai suka ce dukkanin wanda yake majnun, inji al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullah, ya ce ad-da'if shine al-majnun, ko kuma wanda yake as-saghir, ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, wanda bai balaga, bai kai hanyar da zai iya ya rubuta ba. Aw la yastati'u an yumilla, ko kuma shi baya iya rubutu, ba zai iya yin imla'in ba, yayi dictate ya fada a rubuta, saboda dalilai kamar haka. Dalili na farin, saboda shi bebe ne, baya iya magana da zai fada ma wanda ke rubutu cewa ba na amso abu kaza gun wane bashi, kuma ga kuɗin abun, sannan kuma gare da muka yi mu yi da muka yi da shi zan mayar da wannan bashin. Abu nabi, ko kuma zaman tuwa shi jahili ne, bal ma da ake tsara zancen ma bai sani ba. Kasan ba kowa ba ne, ita kanta magana ba kowa bake tsara ta. Ko kuma a'a, shi bai ma taba yin karatu, bai karatu ba. To sai Allah ya ba da solution, hanyar da za a yi a magance abun, tunda baya iyawa. Sai Allah ce falyumlil waliyuhu bil adl. Abinda za a yi, majibincin lamarinsa, wanda yake almas'ul anhu, wanda ke kula da shi, tunda ƙaramin yaro ne ko mahaukaci ne, ko kuma a'a baya da cikakken natsuwa, to dole za a samu wanda zai dinga ishrafi a kansa. To wannan mushrifin a kansa, Allah ce to shi sai ya faɗa, sai a rubuta. Ina fatar mun fahimta. Shi ma Allah ce bil adl, ta hanyar adalci, ai bil haqqi wal insaf, ya zama to ya faɗi abin da yake gaskiya kuma yayi adalci a lokacin da yake faɗar wannan bashin. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ce wastashhidu shahidaini min rijalikum. Ubangiji ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku nemi shaidar mutane guda biyu a cikin mazajenku. Ku nemi shaidar mazaje lokacin da za a rubuta wannan bashin ko bayar da bashin, to akwai buƙatar ya zamanto akwai shaidu. To shaidun sai Allah subhanahu wataala ya tsara yadda za a kasance, yadda abin zai kasance. Sai ce wastashhidu, ku shayarwa, ku nemi shaidar mutum guda biyu, ko ku shaida wa mutum guda biyu, min rijalikum, daga cikin mazajenku. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala, da shi da al-Imam al-Qurtubi da al-Imam as-Sa'di suka ce wannan dilala ce, dalili ne akan cewa wajibi ne wanda zai zamantowa shaidu akan kasuwanci ko zamanto musulmi. Ba a yarda ba wanda ba musulmi ba ya ba da shaida akan musulmi, ba a yarda ba, saboda ba a tsammanin insafi, adalci a tattare da shi. Shi yasa Allah ya ce min rijalikum, daga mazajenku, ai musulmai kenan ko? Jama'a mun fahimta? To wayannan shaidun da za a nemo da Allah ya ce wastashhidu shahidaini, ku nemo shaidu guda biyu, ana nihin mazaje na farin, sannan kuma su zamanto masu hankali. Ba a sanya mahaukaci ya zamanto mai shaida, saboda baya iya kiyaye ababe. Sannan kuma su zamanto adilai, dole su zamanto akwai adala tare da su. Nan za mu zo mu ga me yake nihi da adala. To Allah yayi umarni da ayi abin nan, a kawo shaidu lokacin da za a yi rubutu. In ka ba da bashi ko ka ci bashi, lokacin da zaka rubuta wannan bashin, to sai Allah ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum. Al-Imam as-Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa Ubangiji yayi umarni da ayi shaidu tare da kitaba saboda tabbatar da a ƙara tabbatar da wannan zancen, a ƙara tabbatar da wannan abun. Ina fatan mun fahimta. Domin ya zama to an ƙarfafa wannan rubutun da aka yi, ga rubutu kuma an riga an yi cewa ni wani na karɓa, sannan kuma ga shaidu guda biyu da aka yi rubutun tare da su, wanda shi wanda ya ci bashin shine ya faɗa aka rubuta. Kaga abin ya zama to duk an kore wani shakku a rayuwa. Da wannan ne al-Imam al-Baghawi alaihi rahmatullahi ta'ala A cikin tafsirinsa daidai wannan ayar yake cewa wannan fa yana karantar da mu kamar akwai maqasid ne na shari'a, manufar shari'a game da dan annabi Adam, manufar shari'a game da dan annabi Adam ta hanyar Allah ya kiyaye abin da ya kamata a kiyaye. Ce ai da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ba da kariya game da abubuwa guda biyar wa mutum. Shari'a akwai abin da ake cewa ad-daruratul khams, wanda larura ne wa musulunci yana kiyaye su kuma bai yarda ba a taba maka su, bai yarda ba kai wasa da su, kuma bai yarda ba ne maka wasa da wannan abun. Kada kai riko da wasa wani ya taba maka abu guda biyar kinnan, in ka mutu a wajen su kai shahada, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farin, addini. Musulunci na kariyar addinin mutum. Dan annabi Adam musulmi baya da abu mafi girma a rayuwa kamar addininsa. Jama'a, da wannan addinin ne ba muka fahimci waye Allah, muka san rahamar manzon Allah akan mu, har ma muka zo muna ƙoƙarin mu ga mun tsamar da waɗanda ba sa musulunci su shigo musulunci. Ba haka ba ne? Musulunci shi karantar da mu yadda za mu yi kasuwanci, yadda za a yi auratayya, yadda za a yi mu'amala, yadda za a yi ibada, za mu yi, za mu yi, za mu yi, za mu yi, duka wannan musulunci ya karantar da mu. Sai kuma baka da abun da yake mafi girman ni'ima aka kama musulunci. Ya tabbata hadisin al-Imam Muslim, Allah ya kara masa rahma, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba wata ni'ima a rayuwa da Allah zai wa dan annabi Adam kamar Allah ya shi musulmi. Bayan kuma Allah ya yi ka musulmi, ba wata ni'ima da take biyo musulunci kamar Allah ya baka mace ta gari. Ni'imar musulunci tace ni'ima mafi girma a rayuwa. Ai shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa sahabban manzon Allah, musamman Larabawan da Annabi ya tarar a cikin garin Madina, Annabi Allah ya ja hankalinsu. Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi, ku yi riko da igiyar Allah subhanahu wataala. Mana suka ce igiyar Allah, suka ce ita ce tauhidi, suka ce shi ne kalmar shahada, duka yana komawa da ma'anar guda. Kai riko da igiyar Allah, musulunci nan, tauhidin na aqida ka riƙe. Sai Allah ce wala tafarraqu, kada ku kuskura ku rarraba, kada ku kuskura ku rarraba. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Sai ce wadhkuru ni'matallahi alaykum, ku tuna ni'imar da Allah yayi a gare ku can baya. Iz kuntum a'da, iz bi ma'ana hina kuntum, lokacin da kuke makiyan juna, wane bai magana da wane, wane yana gaba da wane, kuna kashe junanku akan abun da bai taka kara ya karya ba. Idh kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum, sai Allah ya daidaita tsakanin zuciyoyinku, fa asbahtum, sai kuka wayi gari, bi ni'matihi, da ni'imar da Allah ya yi muku akan ku. Ce ni'ima kenan? Musulunci. Ikhwana, kuka zamanto ƴan uwan juna. Ashe kaga musulunci ba karaman ni'ima bace. Shi yasa musulunci, annabin Allah yake cewa dukkanin musulmi akan musulmi da haƙi guda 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 biyar, a wata ruwaya guda shidda. Wajibi ne a matsayin mutum musulmi, in dai musulmi ne, to yana da haƙi guda biyar akan ka, ko guda shidda a wata ruwaya. Jama'a, mun fahimta? Da haka musulunci yana kira zuwa ga kare musulunci, addini yana kira zuwa ga kare addinin mutum. Ko kafiri ba ai da shi ba ai ba yarda kai wasa da addinin sa, balantana musulmi. Musulunci yana kare addini. Abu na biyu, hifzun nafs. Daga cikin abin da musulunci ke kira zuwa ga a kare kuma ya kare shi, akwai rayuwa. Musulunci bai yarda ba a salwantar da rayuwar musulmi, bai yarda ba. Bal ma sai da ya sanya shi cikin kaba'ir, cikin almubiqat, kashe rayuwa na daga cikin almubiqat, asbabul mubiqat, zubda jinin musulmi. Kuma duka kadibi shari'ar manzon Allah gaba ɗaya kaf, abu guda uku ne kawai in kayi aka ba da damar aka sheka. Abu guda uku aka ba da damar in kayi aka sheka. Daga cikin wa'annan abun guda uku shine ka kashe musulmi. Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, kashe rayuwar da Allah ya hana a kashe ta sai da gaskiya. Kuma daga cikin wasiyar da manzon Allah, wasiyar Allah da ya cika akan ta, Allah ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, sai ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah.
Kaga ba a raba ka zub da jinin musulmi. Abu na uku, ƴan uwa, da musulunci ke kira zuwa ga tsarewarsa shine mutunci. Cin mutuncin musulmi haramun ne. Ka ci mutuncin musulmi bai halitta, haramun ne. Da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi suke cewa na gani a daren da aka yi mi'raji da ni a sama, annabin Allah ce na ga wasu mutane Allah ya kera musu akafe na ƙarfe, akafe na ƙarfe, kuma ƙarfen na wutar jahannama, yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, suna kirtar huskarsu da kuma kirjinsu da wannan akahin. Wasu mutane ne 'yan wuta, Allah ya musu akafe na ƙarfe, dogayen akafe. Me suke da wa'annan akafen? Da kansu suke wa kansu da kansu azaba. Wace azaba suke wa kansu? Shine suna kirtar huskar juna, huskar su, huskokin su da kuma ƙirjin su. Sai manzon Allah ya tambaye mala'ika Jibril, ya ce ya mala'ika, wa'annan su waye? Sai ce su ne mutane suke cin nama mutane, wa yaqauna fi a'radihim, kuma suna abkawa a cikin mutuncin junansu. Musulunci yana kira zuwa ga kariyar mutunci. Ba a yarda ba ka ci mutuncin musulmi. Haka manzon Allah ya faɗa a hajjatul wada cewa haramun ne cin mutuncin juna, haramun ne, haramun ne. Kamar da Allah subhanahu wataala ya haranta wannan ɗakin, haka Allah ya haranta cin mutuncin musulmi. Abu na huɗu, yan uwa, da musulunci ke kira zuwa gare sa shine musulunci yana kira zuwa ga kare dukiya, hifzul mal, kare dukiya. Ba a yarda ba a salwantar maka da dukiyarka ko ka salwantar da ita, ba yarda ba. Shi yasa Allah ya sa doka ya ce wala tubdhir tabdhira, la taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsitha kullal basat. Kada ka sanya ka zamanto mutum mai ƙauro, mai ƙori, kana matsa hannu baka saki. Kasa akwai irin wa'annan mutanen ko? Akwai wanda shi Allah ya ba sa bai ci ba kuma bai ba wani ya ci ba. Akwai su ko? Akwai wanda Allah ya ba shi kuɗi amma shi kai ne bai more kuɗin ba, bai ci ba. Matansa suna ta fama kullun gida ne bakar miya, suna da daman da kullun za a ci kaji har a tashi kiyama bai gargiza ba, amma ba zai iya ci ba. Ba wani abu da zai sa tufafi na alfarma kaga ya sanya, ba zai iya ba. Ya gina gida na alfarma bai zai iya ba. Duk ba laifi ba ne, sai ƙoƙarin tarawa yake yi. To Allah sai kaka zamanto wanda baka saki, ka riƙe hannu, kaka zamanto mai wasa da kuɗi kawai kullun kai kawai ga sunan kana hidduwa kana watsarwa. Allah sai kaka yi wannan. Kaga musulunci ya karantar da mu economy, ba abin da ya karantar da mu tattalin arziki da kiyaye kuɗi kamar addinin musulunci. Saboda kiyaye kuɗin ne fa Allah ya ce bashi in ka doka a rubuta, saboda kiyaye wannan abun. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, to ku nemi shaidu guda biyu daga cikin mazajenku masu hankali kuma adillai. Fa in lam yakuna rajulain farajulun wa mar'atan, idan har ba a samu shaidu guda biyu ba, ba a samu maza ba guda biyu, sai ma maza ne ba a samu maza ba, to Allah ce farajulun wa mar'atan mimman tarduna min ash-shuhada, ku nemi namiji guda da mace guda biyu. A nemi namiji guda ya tsaya akan rubuta wannan bashin da kuma mace guda biyu. Akwai hikima inji malamai ƙwarai da gaske, wannan malamai magabata sun ta rubutu akan miye hikimar a wannan gabar Allah ya ce a nemi namiji guda ɗaya da mace guda biyu, wanda za mu zo akan bayani. Sai Allah ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba ku samu mazaje guda biyu ba, farajulun wa imra'atani, to ku nemi namiji ɗaya da mace guda biyu, mimman tardona min ash-shuhada, cikin wanda kuka da daga cikin masu shaida. Dole zaman to kun yarda da addinin su da kuma amanar su. Ina fatar mun fahimta. To me dalili Allah ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, saboda kad ɗaya daga cikin tana iya ta manta da yadda al'amarin ya kasance yawa kana, sai ɗaya ta tuna ma ƴar uwarta. Saboda su mata Allah subhanahu wataala ya suna qisatul aqli wad din, Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa Allah ya halicci mata min dal'in a'waj, daga awaza karkatacciya. Duk da kake ganin mace ko, to malam ka barta inda ka ganta, amma akwai naqasu tare da ita. Min dal'in a'waj, daga awaza karkatacciya. Yace in ma kun more da su, to za ku more da su a karkatai. In kace kuma sai ka miƙe ta, sai ta daidaita ta zan yadda kake buƙata, to annabin Allah ce zaka karya ta. Karya ta kuma shine ka rabu da ita. Malam, ba yadda za a yi wata tafi 100 bisa 100. Annabin Allah ce naqisatul aqli wad-din, hankalin su tauyayye ne kuma addinin su tauyayye ne, suna da ragani a wajen hankali. Wannan ya sanya Allah ya ce rajulun wa mar'atani fa rajulun wa mar'atan, saboda naqasul aqal, hankalin bai ba dai ba ne da na maza. Sannan kuma wajen addini suna da rauni. Shine za a yi wani lokacin da mace ba ta sallah, haka ne? Akwai lokacin da musulunci ya baiwa mace dama ta zauna ba ta sallah, za a kira sallar tana ji, amma kuma an haranta mata, haramun ne ma gare ta yi sallar. To kai namiji, akwai lokacin da aka haranta maka? Kai ko da yaushe zaka je kai sallar ka, ba wata sallah da aka daga maka kafa, amma ita an bata dama kawai tana ji ta zauna ta huta, sai kwanakin ta sun kare kuma ba ta rankwanta. Haka ne? Azumi kuma ana azumi kaga kawai ita tana sha, ka tashi da saka iski ta wani irin yamutse mai dan karan ban shawa, kuma ba ta barkaci, ita an halitta mata ta ci. Haka ne? Kaga akwai tauya ta wajen addini kenan ko? Aikin hajji ana iya azo dab za a je tawafi na ifada, kuma jini ya zo mata, sai a ce to aikin tawafin ba za ta yi ba, dole sai ta jira sai jinin ya doke mata. Amma kai kuma dole ne ka je kai wannan tawafin, ba lokacin da aka doke maka wannan abu. Mushafi, wannan Qur'ani, akwai lokacin da ba ta da damar ta doka ta karanta, amma kai fa ba lokacin da aka iyakance maka, in dai ba janaba bace, aka ce ba za ka ɗauki mushafin ba. Masallaci akwai lokacin da ba a yarda ta shigo masallacin ba, da sunan ma ibada ba a yarda ba. Akwai suna ganin da sunan ta yi sharan ma ba a yarda ba, amma kai fa ba lokacin da aka hana maka shiga masallaci, ko da yaushe ƙofar buɗe take gare ka. Kaga ƙofar addinin su, kaga akwai rauni akan sa. Da wani ne manzon Allah yake cewa mata tasaddaqna, ku yawaita sadaka. Kuma wannan karatun kuma za yanzu ba kun wata shi wannan karatun na su yawaita sadaka. Akwai su da ilimin zuba adashe da foyandi da zuba zuba, amma ilimin sadaka wannan yayi karanci cikin mata. In ma an yi sadaka, to da kuɗin mai gida ake sadaka, ba haka ba ne? Zaka in za ta yi kyauta da naka za ta yi kyautar, amma nata shi ba na kyauta ba ne. To ku dinga karantar da su saboda wannan tawiyar da Allah ya sanya, kuma haka za su haƙura su zamanto masu yawaita sadaka. Saboda annabi ya ce na ga mafiya yawan ƴan wuta mata ne, Allah ya kare. Na ga mafiya, ya ce qumtu ala babin nar fara'aitu aktharu ahliha an-nisa. Yace na tsayu na ga ƴan wuta, aka nuna min ƴan wuta, sai daga mafiya yawan ƴan wutan mata ne. Jama'a mun fahimta, Allah ya kare mu. Sai Allah yake cewa farajulun wa imra'atan mimman tarawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. To malamai sun tattauna ita wannan shahadar, wannan shaidun da Allah ya bayani akan sa. To ya ne tsarin shaidu yake a musulunci, kuma me ake yi da shi a shahada? Malamai suka ce idan aka ce ash-shahadatu a yaren Larabci, ainihin al-khabarul qati', labari na kai tsaye, labari kawai wanda yake zartar da al'amurra, labari ne wanda ke tabbatar suwa. Amma gun malaman shari'a sun yi ƙoƙarin arrafa shahada, suka ce ikhbarun an shay'in bi lafdhin khas, shine ba da labarin wani abu, ka ba da labarin wani abu da wani lafazi keɓantacce, shine ma'anar shaida. Suka ce kuma shaidan nan ba Alqur'ani ya shar'anta ta, sunnar manzon Allah ta tabbatar da ita, sannan kuma ijma'in dukkanin malamai sun taro akan yarda ta hanyar kafa shaida. Suka ce idan ka dibi Alqur'ani mai girma, Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wala taktumu shahada, wala taktumu shahada. Allah ce kada ku kuskura ku ɓoye shaida.
Kaga tunda Allah ya ce wala taktumu shahada, Allah ya kawo lamun nahyi, suka ce wannan dilala ce akan cewa abun wajibi ne a kafa shaidu. A sunnar Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Ash'as dan Qais, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa tsakanina da wani mutum mun yi wani rikici akan wata rijiya. Wata rijiya ta shiga rikici tsakanina da wani mutumi, sai muka zo muka kawo ƙara wajen annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabin Allah ya ce min na kawo shedu ko ne rantsuwa, na kawo shedu ko ne rantsuwa. Ashe kaga manzon Allah ya tabbatar da cewa akwai buƙatar cikin ababe a dinga kawo shedu. Ina fatar mun fahimta. To a wannan gabar sai malamai suka yi saɓani, suka ce shedu, shaida kashi uku ce, kashi tana da ɓangare guda uku. Ɓangaren fayo akwai abin da shafi haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin dan adam, dan annabi Adam ba ne. Akwai shaida da ta Allah ce, haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala, ni da kai ba ma ta cewa a cikin ta. Suka ce kamar misalin shaidar, suka ce shi wa wannan abun ya kashi kashi uku. Shaida ta fara, suka ce haƙƙin abin da ya shafi sha'anin zina. Ubangi subhanahu wataala saboda kare mutuncin dan annabi Adam da darajarsa, Allah ya shar'anta, bai bar manzon Allah ya kafa ba, shi da kansa yayi umarni cewa dole idan ka kawo kace mutun yayi zina, wani mazinaci ne, to kafin a tabbatar masa da haddi sai ka an kawo shi guda huɗu. Jama'a mun fahimta? Kafin a tabbatar masa da haddin Allah ya ce, to wajibi ne a masa a kawo shaidu guda huɗu. Idan kuma babu shaidu, to kuma wanda ya ce wani mazinaci ne, to shine kuma za a yi masa bulala 80 nami na kazafi dai wancan za a doka a matsayin kazafi ne, ba za a yarda ba. Idan ka zo ka ce wani mazinaci ne, shi yasa wallahi mu kiyaye bakunan mu. Idan ka ce wani mazinaci ne, to akwai buƙatar ka tabbatar da shaidu har guda huɗu, mazaje guda huɗu tsayayyu. Idan kuma aka samu guda uku ne babu huɗu, to duka wa'annan mutum guda uku za musu kowanne bulala 80 80, kuma za a kore wannan ƙara ce ƙarya suke yi, saboda kare mutunci dan annabi Adam. Ina fatar mun fahimta. Abu na biyu, ƴan uwa, game da wannan shaidar, wata rana shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai, hadisin Imam Muslim ne shi ma, Sa'ad dan Ubada shi ya rawaito wannan hadisi, yake cewa manzon Allah, ya Rasulullah, law wajadtu ma'a ahli rajulan lam amussuhu hatta ati bi arba'ati shuhada. Yace ya annabin Allah, yanzu a kaddara ba da amin ba da amin ba, nazo gida na tarda matata da wani ƙato, da wani mutum, yanzu banda iko a kansa sai na kashe du guda huɗu. Bazan ce na kama tana zina ba ko na kama wani da matata sai na kashe du guda huɗu. Annabi ya ce wasu haka zancen yake? Na'am. Ce ka ya ce ai wallahi manzon Allah bazan iya hankurar da kawo shaidu guda huɗu ba, gabanin na kawo shaidar guda huɗu na kai takobi a kansa. Sai manzon Allah ya ce ku ji abin da shugaban ku yake cewa, innahu la ghayur. Annabi ce mutun ne mai kishi, Sa'ad akwai kishi gare ka. Sai ce amma wa ana aghyaru minka, ni annabin Allah na fi ka kishi. Sai ce wallahu aghyaru minni, shi kuma Allah ya fi ni kishi. Yace to a wannan ne sai Allah ya ce a wannan ne sai ta sabka, wannan ayatin ta sabka, walladina yarmuna almuhsanat. Aka zo da aka saka da a lokacin da aka saka da ayar ta li'an, ta cewa idan mutun ya ce matarsa mazinaciya ce, to ko babu shaidu yanzu za a zo ne gaban alƙali ayi tsinuwa. Sai Allah ya tabbatar da yanzu ba shaidu ake buƙata ba, tsinuwa za a yi. Allah ya kare mu. Gaba ta gaba ƴan uwa, cikin haƙƙin Allah subhanahu wataala shine akwai inda ake da buƙatar ba a karɓar sai shaidan namiji guda biyu. Shi cikin duk abin da ba zina ba, in dai za a kawo shaida to ana buƙatar mutum guda biyu ne. Abu na gaba ƴan uwa, na uku, game da akwai shaida da ake kawa cikin sha'anin Allah ne, amma mutum guda ake kawa. Misalin gamar ganin watan Ramadan, idan mutum ɗaya ya ce na ga watan Ramadan, ya tabbata zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wani ya ce manzon Allah, ya annabin Allah, na ga watan Ramadan, sai annabin Allah ya azumci watan. Amma suka ce abin da ya shafi watan Shawwal, idan mutum guda ya ce ya ga wata, ba za a yarda ba, dole sai an samu mutum guda biyu. Imam al-Bukhari ke cewa saboda a tsare mutuncin kad a hita cikin watan Ramadan lokacin kuma bai hita ba, saboda reserve kin ibadar, kad a rabu da ibadar a yanke ta lokacin yanke ta bai ba, dole sai an kafa shaidar mutum guda biyu. Akwai kuma abin da ya shafi haƙƙi ne dan Annabi Adam, haƙƙi ne na bayon Allah. Cikin duk abin da bai shahe sha'anin kuɗi ba, harkar da ba ta kuɗi ba, masu suka ce to ana kawo shaidu ne namiji guda biyu. Misali wajen harkar shaidun aure, idan aka zo taron aure malam, ga wakilin mace, wakilin namiji, ga waliyin mace, aka samu shaidu guda biyu, to an tabbatar auren ya tabbatu, ya ɗauku. Jama'a mun fahimta? Kai ne ka zo ka kai kuɗi gidan su yariya, za a kan kana son ka aure ta, sai wakilinka da waliyinka suka zauna, sai aka kira wasu mutane guda biyu, aka kira wasu mutane guda biyu suka kafa shaida akan auren, to wannan auren ya tabbata. Dama abin da fuqaha suka ce, shi shaidu na aure ana yin shi ne ba inda al-aqd ba, inda dukhul. Ana buƙatar shaidu ne gabanin namiji ya keɓance da mace. Ina fatar mun fahimta. A tabbatar cewa ai ya aure ta, an bashi aurenta. Ba dole ba ne in zaka yi aure dole sai an tara al'umma, ba dole ba ne sai ka je masallaci ko sai an zo gidan su yarira a taru a raba goro, ɗan ma ba su wasa mutane. A'a, mutum biyu suka haɗu suka ɗau suka shaida, al'amarin ya ƙare. Jama'a mun fahimta? Haka wajen sakin aure, Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta mana cewa in mutum zai saki iyalinsa, to wa ashidu zawai adlin minkum, mutum ya nemi mutum guda biyu adalai ya shaida musu cewa ya saki iyalinsa saki kaza. Ina fatar mun fahimta. A wannan kaga mutum guda biyu ake da buƙata. Ɓangare na uku, ƴan uwa, ɓangaren abin da ya shafi hatta musulunci, in mutum ya musulunta ana buƙatar a samu shaidun da cewa wane ya musulunta. Ɓangare na gaba shine inda ake karɓar shaidu guda biyu namiji ko kuma namiji ɗaya da mace guda biyu. Kamar wanda wannan ayat tabbatar, ana buƙatar namiji guda ɗaya da mace guda biyu, saboda koda ta manta, tunanin na namiji da mace ba ɗaya ba ne. Wallahu a'lam. Al-imam al-Qurtubi ya ka dalilan malamai cewa me yasa Allah ya ce farajulun wa mar'atan, ya ce daga cikin dalilan mata suna da rauni, kuma Allah ya yi shi da tausayi. Za ta iya gani misalin an zo gaban alƙali an tabbatar da hukunci akan wani da ake biya bashi, za a karɓi gidansa ko makamancin wannan, sai tausayin ya kama ta, sai ta ce ba haka ba ne. Kun fahimta? Tana iya ju saboda mata akwai tausayi tare da su. Mata akwai tausayi, wala Allah tausayin su kuma bai cika wani ke cewa tausayin nasu bai cika tabbato ba akan mazan su. Ba suka tausaya wa mazan su ba kuma baka ba ne. Galibin wasu matan ba sa tausayin mazajen su tsakani da Allah, ba sa kyautawa. Wasu matan fa Allah ya su da shan jini, shan jini gare su. Allah ya raba mu da ire-iren su. Gaba ta uku, ƴan uwa, shine inda ake karɓar shaidar mutum biyu ko kuma mutum ko kuma me yake suna mutum guda huɗu, mutum guda biyu da mace ko mace guda huɗu. Akwai inda dole sai mace guda huɗu cikin shaida, akwai inda ana buƙatar mace guda huɗu ake buƙatar a shaida. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Gaba ta ƙarshe cikin wannan karatun, ƴan uwa, shine sharuɗan da ya kamata mutum wanda zai ba da shaida ya kasance. Ba kowa bake ba da shaida. Da Allah ya yi bayanin ayi a nemi shaidu, wastashhidu shahidaina min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman taduna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Al suka ce akwai sharuɗin da wajibi ne duk wanda zai ba da shaida ya cika su. Alal aqalli shaidu abu guda biyar, sharɗi guda biyar. Sharɗin farin ya zama to musulmi. Wanda ba musulmi ba baya ba da shaida akan musulmi. Wanda ba musulmi ba ba zai bayar da shaida ba a musulmi. Imam Sa'ad yake cewa dalili a Qur'ani Allah ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, ya ce min rijalikum yana nihin ai Jinsin ku na musulmai, wanda ba musulmi bai cancanta ba ya tsayu ya ba da shaida akan mutum. Sharadi na biyu shine albulugh, wanda zai ba da shaida zamanto ya balaga, ya zamanto yana iya tantance ababe, saboda galiban shi ƙaramin yaro babu takalifi akan sa, kuma wala Allah shi ma bai iya kiyaye ababe ba. Ya zamanto ya balaga, ya iya bambanta abubuwa a rayuwa. Sharadi na uku, al'aqal. Dole wanda zai ba da shaida ya zamanto bi hankali. Rikici ya hada ka da mutum akan bashi, aka zo sai a ce waye shaida, sai ka ce wane, sai a ce wane mahaukaci. Ba a karɓar shaidar mahaukaci, ba a karɓar shaidar mahaukaci. Abu na huɗu, al'adala. Dole ya zamanto adili. Kuma adali mal suka ce dole ababe ne guda biyar. Ba a kiran mutum adil a cikin al'umma sai in ya cika abubuwa guda biyar. Abu na farin suka ce an yakuna mujtaniban lil kaba'ir, duk wani babban sabon Allah baya yi, baya sihiri, baya tsibbo, baya kafirci, baya kashe rayuwa, baya zina, manya manyan zinuban dai baya aikatawa. Ba a kiran mutum adil a cikin al'umma inji malamai sai in ya kasance mai nisantar sabon Allah manya manya. Kaga nemo adala akwai abin nan gare sa ko dai kenan. Na biyu suka ce an yakuna ghayra musirra al qalil min as-sagha'ir, ya zama to sabon Allah ma ƙananan ƙananan laifin kuma bai dagewa akai, ba mai yawan sabo ba ne. Ka san zunubai kashi biyu ne, akwai as-sagha'ir kuma akwai al-kaba'ir. Manya manyan zunubai akwai su, su ne wanda suke kai abin da suke halakar da mutum kai tsaye, kamar da manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce na al-Imam Muslim cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci ababe guda bakwai masu halakarwa. Annabin Allah ya fara ashirku billah, as-sihr, qatlun nafs allati harama Allah illa bil haqq, aklu mal al-yatim, az-zina, aklu riba, da kuma at-tawalli, qazf al-muhsanat, da kuma at-tawalli yawm az-zahaf. Wannan manyan manyan zanuban kenan ko. A wata ruwaya ta kawo riba, wata ruwaya bata kawo riba ba. Da farin akwai sihiri, shirka da Allah, hada Allah da wani, babban laifi ne. Na biyu sihiri, yin sako kuma ka je ayi maka. Na uku kashe rayuwa. Na huɗu zina. Na biyar cin dukiyar marayi ba tare da haƙi ba. Na shidda mutun ya zamanto a wata ruwaya, waccan ruwaya yana cin dukiyar riba, a wata ruwaya bata kawo riba ba sai ta kawo zargin mata katangaggu. Mutun ya dinga zargan mata katangaggu, mace kirki kuma kana zarginta da zina. Sai kuma na ƙarshe shine tawalliyo mazahaf, an haɗu da abokanan gaba za a gwabza, sai mutun ya tsorata ya juyo baya. To wannan shi ma ba ƙaramin laifi ba ne. To kuma akwai as-saghair, wanda shi kuma Allah yayi alkawalin in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan mutun ya nisanci wa'annan manya-manyan zinuban, to sai Allah ya gafarta masa as-saghair, Allah ya yahi mana baki ɗaya. To daga cikin shurutul adala mutun ya zamanto baya tabbatuwa akan laifi, ƙaramin laifi. Ƙaramin laifuka kuma suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa, wanda ba sai an yi bayanin su ba. Abu na uku 'yan uwa cikin shurutul adala, mutun ya zamanto amintacce a wajen gushi. Idan yayi hushi zai iya controlling kansa. Kasa akwai wanda in ya shiga hushi sai ya saki layi, abin da ba haka ma sai ya faɗe sa. To ba a kiransa adil a gun wajen ishhad, ba a kiran, bai cika wannan sharadin ba. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma abu na huɗu suka ce zamanto lafiyayye daga tunani da kuma duk abin da yake mai gusar da hankali. Ya zamanto baya ta'ammuli duk abin da yake gusar da hankali a rayuwa. Kaga kenan dan ƙwaya, mai shan danja, za a kira shi adil? Hankalin yana gushewa wani lokaci, bai san abin da yake ba. Mai shan giya hankalin sai yana gushewa, bai san abin da yake ba wani lokaci. Sharadi na biyar shine an yakuna muhafizan ala muri'ati mithlihi, ya zamanto yana kare mutunci dan uwansa, shi ma ya zamanto mutun ne mai ƙoƙarin kare mutunci dan uwansa. Allah ya datar da mu. Abana na biyar cikin shurutul adala, in shurutul shahada, shine Ay yakuna ghayra muhtamun fi shahadatihi muttahimun, kar ya zamanto mutum ne wanda ake tuguma, kar ya zamanto wanda ake tuguma ne. Kusa akwai mutanen da ana tuguma su da shaidun zur. To kai ya zamanto mutum ne wanda ake tuguma a cikin shaida ta zur. Abu na ƙarshe, an yakuna natiqan, ya zamanto mutum ne zai iya furuci. La tuqbal shahadatu al-akhra, suka ce ba a karɓar shahadar shaidar wanda ya zamanto bebe, koda ko yana ishara ana ganewa. Suka ce shaidarsa ba a karɓar ta, saboda tana iya zamanto abin da yake nihin ba shi ba ne yayi sinkin akan sa, amma in zance ne ya furta akai, to kuma abin ya tabbata. To sai gaba ta ƙarshe da za mu rihi akan ta, ƴan uwa, wanda ya ba da shaida kuma sai ya zo ya walwale shaidar. Allah ya ce a nemi shaidu, to kuma sai ka nemi shaidu, sai da aka zo gaban alkali, eh, tabbas tabbas wani na biyar wani. Sai da alkali ce to yanzu shikenan an karɓe gidan wani, zai za a an ba wani a maimakon kuɗin da yake biyarsa. Sai ka ce na tuna ba haka ba ne, ka ce na tuna ba haka ba ne. Kaga kai mutun yayi ruju'i daga shahadar da ya bayar. To malamai sun kasa ruju'i kan shahada abu akan gaba guda uku. Akwai ɓangare na farin gabanin a zartar da hukunci, akwai bayan an zartar da hukunci amma kuma ba a miƙa mawa mai haƙƙi haƙƙinsa ba, kuma akwai bayan an miƙa haƙƙi. Suka ce kauli mafi rinjaye shine idan mutum ya furta shahada, ya ba da shaida akan mutum, to kuma ana ɗaukar zancen farin ne, ko ya canza ba za a sauya hukunci ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka jama'a, Ubangiji subhanahu wataala ya umarce mu da mu zamanto masu bayar da shaida, mu nemi masu shaidu cikin al'amuran da muke gabatarwa na bashi. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zawa za mu tashi wala ya abash shuhada, yarda ta Allah subhanahu wataala. Abinda mun ka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassul da wannan zama da muke, bukatun mu na alkhairi Allah subhanahu wataala ya biya muna, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, Allah ya sanya mu wani lafiya. Yau mun samu ziyarar dan uwa Imam Malam Abdullah, tun shigo sa na gansa Imam Uldu, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da ikhlasi. Malam ya ziyarce mu, muna godiya. Allah ya bar ukhuwa islamiyya, kuma Allah ya ƙara hada zukatan mu, Allah ya bar mu tare. Fa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.